نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
Jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna marhaban da sake saduwa da juna a wani sabon shirin na Tambaya Mabuɗin Ilimi da ke amsa tambayoyinku na fatawa a fagage daban-daban na addinin Musulunci, tare da sauraron amsoshin tambayoyin daga bakin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Akramakallah, da farko mune maka sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatu.
محمد نبينا بنور وادينا.
To a yau kuma a ci gaba da gabatar da wannan shiri, inda ɗan tsakanin nan malam yake koya mana salloli daban-daban, bayan da a shirinmu da ya gabata malam ya koyar da mu yadda ake yin sallar kisifewar rana da wata. Yau kuma insha Allah za mu saurari yadda ake yin sallar roƙon ruwa, wato salatul istisqa. Akramakallah, bismillah.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da iyalan gidansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah da sauran mutanen kirki har zuwa ranar alkiyama. Salatul istisqa, kamar yadda aka ji, sallar roƙon ruwa, wato neman shan ruwa. Wannan sallah ana yin ta idan aka gamu da fari na rashin ruwan sama ko ruwan ƙasa. A ce rijiyoyi da tafkuna da koguna da ƙoramu da gulbi sun ƙafe, ko kuma ruwan sama ya ɗauke, ba a ruwan sama. Kuma wannan ruwa yana da amfani mai girma ga rayuwar ɗan adam da dabbobi da tsirrai da al'umma baki ɗaya. To idan aka rasa shi akwai dalili, duk da masana suna iya ba da hujjojinsu na zahiri cewa ko kaza ne ya faru ko kaza ne ya faru, to ko muna da dalili na shari'a cewa ko ma kaza ɗin da ya faru ba shi ya faru akan kansa ba, akwai wanda ya farar da wannan saboda dalili kaza. Shi ya kamata mu roƙa, shi ne Allah Ta'ala, domin ya kawo mana canji na alkhairi game da wannan. Da aka sallar roƙon ruwa, wato wannan shine dalilin yinta. Hukuncin yin wannan sallah, sunna ce mai ƙarfi a yi sallar roƙon ruwa. Kamar da Malam Ibnu Qudama ya ce, sallar roƙon ruwa sunna ce mai ƙarfi tabbatacciya daga cikin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da khalifofinsa. Haka Malam Ibnu Abdulbar yana cewa malamai sun haɗu bisa cewa fita da ake yi domin yin sallar roƙon ruwa da haɗuwa a koma ga Allah a bayan gari domin yin addu'a da ƙanƙan da kai ga Allah subhanahu wata'ala domin saukar ruwa lokacin da aka rasa ruwa sama ko kuma aka samu fari, sunna ce tabbatacciya daga cikin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, babu saɓanin haka daga malamai. Ya faɗi wannan bayani nasa a cikin At-Tamhid lima fil Muwatta min al-Ma'ani wal Asanid, juz'i na 17, shafi na 182. Sannan shi ko Ibnu Qudama nasa yana cikin Almuguni, juz'i na 3, shafi na 334. To meye dalilin da ke jawo a yi ko ke jawo rashin ruwa a sama ko a ƙasa? Mun ce akwai dalilai da yawa da masana suke bayarwa na ilimi, akwai kuma dalilai na shari'a waɗanda suke jawowa, musamman saɓon Allah da kaucewa hanyoyin gaskiya da kuma jarrabawa daga Allah. Kamar yadda ya tabbata hadisin Abdullahi ɗan Amru, Allah ya ƙara musu yarda, ice manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fuskanto mu, sai ce, ya ku taron muhajirai, abubuwa guda biyar idan aka jarabce ku da su, ina neman tsarin Allah kada ku riske su. Alfasha ba ta bayyana ba, zinace-zinace da luwaɗi da maɗigo da neman dabba, neman ƙananan yara da fyaɗe da sauran laifuffuka irin waɗannan a cikin mutane, har suka dinga bayyana abin a fili, face sai annoba da kwalara na cututtuka iri-iri sun afka musu, da kuma wasu irin cututtuka da ba a san sunansu ba a cikin al'umman da suka gabata. Ice haka nan mutane ba su tauye mudu ba da sikeli, suna tauye mudu da sikeli sai an riƙe su da fari da kuma tsananin wahala da zaluncin shugabanni a kansu. Haka idan mutane ba su bayar da zakkar dukiyarsu ba, Face sai an hana musu ruwan sama, in banda albarkar dabbobi da tsirrai dama ba za a yi ruwan ba kwata-kwata. Haka mutane ba su tauye, ba su warware alkawarin Allah da alkawarin manzon Allah da suka yi na biyayya gare shi ba, face sai Allah ya sa maƙiyansu sun yi rinjaye a kansu, su ƙwace ma wani shashin abin da ke hannunsu na mulki da kuɗi da arziki da kafafen yaɗa labarai, kamar yadda muke gani yanzu. Hakanan idan shugabanninsu ba su hukunci da littafin Allah ba, suna zaɓar abin da ya musu daidai a cikin littafin Allah su aiki da shi, face sai an sanya bala'i da masifu a tsakaninsu. Ibn Majah rawaito wannan hadisi a cikin Kitabul Fitan, Babul Uqubati, wanda kuma Sheikh Albani ya inganta a cikin Sahihu Sunan Ibn Majah. To idan an rasa ruwa, akwai hanyoyi da dama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bi wajen roƙon ruwa, ba sai sallah kawai ba. Daga ciki akwai sallah ɗin ta jam'i ko sallah ta ɗaiɗaiku, kamar yadda ya zo cewa dai a fito a yi sallah kamar yadda ake yi ɗin nan a bayan gari, a yi sallah wadda za mu bayanin yadda ake yin ta. Na biyu, ranar Juma'a ana iya yin kutuba a ja hankalin mutane a kuma roƙi Allah, kamar yadda hadisi ya zo ta hanyoyi da dama cewa hakan ta taɓa faruwa a hadisin Anas da ya rawaito mana cewa fari ya shafi mutane a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah yana tsaka huɗuba ranar Juma'a, sai wani balarabe ya shigo, ice: "Ya Rasulallah, dukiya ta halaka, iyalai sun ji yunwa, ka roƙa mana Allah iyaye mana wannan halin da muke ciki mana." Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗaga hannunsa ya ce: "Allahumma a githna, Allahumma a githna, Allahumma a githna." Wata ruwayan ta Bukari: "Allahumma askina, Allahumma askina, Allahumma askina." Anas ya ce wallahi lokacin da annabi yake wannan addu'a ba ma ganin girgije ko wani wato alaman gajimare a sama, ko ma wani abu, sama fes take ba komai. Yace tsakaninmu da dutsen Sal'u, wato wani dutse ne a Madina, babu wani gida wato ko wani kango. Yace kawai sai ga girgije ta zaburo da gudu, kai ka ce wato irin kamar garkuwa, ya zo tsakiyar sama kawai sai ya yaɗu, kawai sai ruwa yake ci. Ice sai da aka yi sati guda wallahi ba mu ga wato sama ba, girgije ya rufe, ana ta tafka ruwa tsawon sati guda, wato daga Asabar zuwa Asabar kenan. A wani lafazin na Bukhari, bala'i ya safi mutane na fari a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yana tsaka huɗu ba, sai wani balarabe ya tashi ya ce: "Ya Rasulallah, dukiya ta halaka, iyalai sun ji wato yunwa, ka roƙa mana Allah." Sai annabi ya ɗaga hannayensa ya ce a sama ba ma ganin akwai alaman wani hadari ko gajimare. Ya ce na rantse da Allah wanda rayuwata take hannunsa, manzo Allah bai sauke hannunsa ba har sai da girgije ya zaburo kamar duwatsu, aka dinga yana nan kan mumbari. Ice sai na ga ruwa yana gangarwa har yana jika gemun Annabi sallallahu alaihi wasallama. Aka yi mana ruwa wato a wannan rana, aka wayi gari aka ci gaba da ruwa har zuwa Juma'a mai zuwa. Sai wannan balaraban ko wani ya dawo ya ce: "Ya Rasulallah, ko kuma gidaje suna rushewa, kuma iyalai sun nutse a ruwa, ka roƙa mana Allah kuma ya ɗauke mana ruwan." To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya addu'a ya ce: "Allahumma hawalaina wala alaina," yana nuni wato zuwa ga wannan girgije. Nan da nan sai gashi ta yaye, Madina ta dawo wato gari ya fes, wannan ruwa wato ya yaye, ruwa ya ta gangarawa yana gangarawa bayan gari. Ce to wannan abin ya faru, kun ga anan ba sallah akai ba, addu'a kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, gashi Allah ta'ala ya yaye wannan bala'i. Yake cewa: "Allahumma hawalaina wala alaina, Allahumma alal akami wal jibali waz zirafi wa butunil audiyati wa manabiti shajari." Sai ga ruwa ya ɗauke. Nau'i na uku, ana iya yin addu'o'i bayan salloli na farilla, bayan salloli da kuma wato a gurare daban-daban. Kamar yadda Malam Ibn Qayyim ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi shan ruwa ta hanyoyi da dama. Na farko, ya yi huɗuba ranar Juma'a kan mimbari. Na biyu, ya yi wa mutane alkawari su fito a tafi sallar Idi, kuma suka fito aka je bayan gari aka yi sallah, aka fuskanci gabas, annabi ya juya mayafinsa ya sallah raka'a biyu. Na uku, ya yi istisqa'i akan mimbari, wato ba tare da ranar Juma'a ba, ba a yi kuma sallah a wannan rana ba, kawai aka yi addu'a aka wato sako, kamar da cikin Sunan Ibn Majah, sai dai isnadin sa da'ifi ne.
Hakanan kuma ya yi sallar roƙon ruwa yana daga zaune a masallaci, ya ɗaga hannunsa ya roƙi Allah. Daga cikin abin da aka ruwaito ya ce: Allahumma asqina ghaithan mughisan muri'an mari'an mari'an tabaqan ajilan ghaira ra'ithin nafi'an ghaira darrin. Ya wannan addu'a. Fuska ta shida, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya roƙi ruwa a bayan gari, daidai wani guri da yanzu ake kira Babu Salami. To ya yi roƙon ruwa a wannan gurin. Hakanan fuska ta shida wacce Malam Ibnu Qayyim ya kawo, a wajen yaƙi ne shi kuma ya faru, shi ma aka rasa ruwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da abokan gaba suka riga shi zuwa gari jiyoyi, sai ya zama sahabbai ba samu ruwan da za su sha ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama a nan ma ya addu'a aka samu ruwa. Akwai lokacin da ruwan ma ta tsakanin 'yan yatsunsa ya fito, aka samu ruwan aka sha aka kuma yi amfani da shi. Wannan mu'ujiza ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kenan wannan ya nuna mana idan aka rasa ruwa mutane za su koma zuwa ga Allah, su ta addu'a, su ta roƙon gafara da gyara halayen da muke ba daidai ba, wanda ya jawo mana wannan rashin ruwan ko ya jawo mana wannan bala'in. Hakanan kuma limamai su ta mutane wa'azuzzuka a kafafen yaɗa labarai da kan mimbarori, kuma a mutane su ji tsoron Allah, wanda ya san ya zalunci wani ya mai masa abin da ya zalunce shi, a tuba daga laifuffuka, a kuma yafe wa juna, a yi azumi, a yi sadaka, wanda ya san yana gaba da ɗan uwansa ya je su shirya. Duk waɗannan abubuwan suna cin abubuwan da suke jawo bala'i. Saboda haka in an samu irin wannan yanayi sai a gyara, a koma zuwa ga Allah, a yi waɗannan halaye. Sannan shugaban tafiya ko shugaban jama'a ya sa rana da jama'a za su fito domin a zo a yi sallah, a yi addu'a domin neman yayewa daga wannan abu da ya faru. To lokacin da aka fi so a fita sallar roƙon ruwa bayan gari, lokacin sallar Idi, saboda hadisin na Aisha cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita lokacin da rana ta bayyana, ya zauna akan mumbari. Kuma kamar yadda muka shina, in ba wani hali na dole ko na ruwa ko na kaza ba, an fi so a yi sallar Idi a bayan gari, wato a fita can filin da ake Idi, a nan za kamata a yi. Sannan ko ba a so a yi kwalliya, ba kamar sallar Idi ce da za a caɓa kwalliya ba, kowa ya ɗauko kayansa na aiki, a sa riguna ba masu tsada ba, ba masu wanda suke nuna ƙanƙan da kai dai da nuna tawadu'u ga Allah, dan ba kwalliya, ba wajen kwalliya za a je ba, za a fita ne wato da yanayi da ke nuna cewa jama'a sun yi nadama kuma suna neman afuwa, suna neman rangwamen Allah. Kuma zai yi a fita da mata da yara ma duk a fita da su su ma wajen wannan guri, kowa da kowa ma a gayyato shi ya zo domin a yi roƙon Allah. Duk ma komai saɓon mutum shi ma a ce ya zo, a taso gaba ɗaya mu zo mu koma ga Allah. Kuma ita ma ba a kiran sallah, ba a tada iƙama, kamar yadda muka bayani akan sallar Idi cewa babu kiran sallah, babu tada iƙama, da an je kawai sallah za a yi, wato raka'a biyu. Kamar yadda aka rawaito daga Abbad bin Tamim yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita filin Idi yana roƙon ruwa, ya fuskanci gabas, ya yi sallah raka'a biyu, sannan ya juya mayafinsa ya mai da dama ya dawo kan hagu. Wato an ce juya mayafi zai iya ɗaukan uku, ƙasa ya dawo sama, to ba haka ake yi ba. Ko kuma a juya shi ciki da bai, shi ana iya yin wannan, a juya shi ciki da bai, wato a juya bayan mayafin ya dawo kan kafaɗa, ko kuma a ɗauko abin da aka rufe kafaɗar gabar da kafaɗar dama da shi a dawo da shi kafaɗar hagu, na hagu kuma a mai da shi kafaɗar dama. Wannan wani fata ne na cewa Allah yadda liman ya juya mayafin nan nasa, ya juya mana halin da muke ciki zuwa ga hali na ƙwarai. Amma in an kamo ƙasa an da da shi sama, malamai sun ce wannan upside down ne, ra'asan ala aqibin. Wannan kama ana nufin a juya mutane ne a halaka su, don haka ba haka ake yi ba. Yana cikin sunonin salatul istisqa, wato a fita kamar da muka faɗa cikin wato ƙanƙan da kai da kuma kwantar da kai ga Allah, kamar da Abdullahi dan Abbas ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito a yanayi wanda yake akwai tawadu a ciki, dama kullum a cikin tawadu yake. Ya zo ya sallah, ya hau kan mumbari, ya yi addu'o'i, ya yi addu'o'i, sannan wato ya sallah kamar yadda wato ake yin sallar Idi. To yaushe ya kamata a yi khutuba? Wasu malamai suna ga a yi khutuba kafin a yi sallah, wasu na ga a yi sallah sannan a yi khutuba, wasu kuma suna ga an ba wa liman zaɓi ya fara yin sallah ko fara yin khutuba, duk wanda ya zaɓa a cikin ukun babu laifi, kamar yadda malamai da yawa sun zaɓi wannan cewa ana iya yin wato wannan. Akwai hadisin Abdullahi bin Yazid da yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita filin Idi, ya roƙon ruwa, ya juya mayafinsa, ya fuskanci gabas, Ya fara da sallah kafin kutuba, sannan ya fuskanci alƙibla ya addu'a. Hadisin Abu Huraira ma ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita domin sallar roƙon ruwa. Ya sallah raka'a biyu ba tare da kiran sallah ko tare da iƙama ba, sannan ya mana kutuba, ya roƙi Allah, ya juya mayafinsa, ya sanya na dama ya koma hagu, na hagu ya koma dama. Sannan Imam Malik da Imam Ahmad sun tafi cewa kutuba ɗin nan za ta kasance ne kafin sallah. Hujjarsu hadisin Abdullahi bin Zaid da yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita sallar roƙon ruwa, ya fuskanci alƙibla, ya addu'a, ya juya mayafinsa, ya sallah raka'a biyu, ya bayyana karatu wato a cikin waɗannan abu da ya kamar yadda ya zo hadisin Bukhari da Muslim. Haka wannan ya nuna kenan wato ana iya yin kutuba ɗin kafin sallah kuma ana iya yi. Wannan yasa malamai da yawa suke ganin tunda hadisi ya zo ingantacce an yi kutuba kafin sallah, wani hadisi ma zo ingantacce an yi sallah an yi kutuba. Wannan yasa malamai kamar Imam Ahmad da Imam Shaukani suka tafi akan cewa an ba mutum dama ko an ba shi zaɓi ya yi kutuba kafin sallah ko ya sallah ya kutuba, duk wanda ya a ciki babu matsala. Kuma hutubar da liman zai yi a wannan lokaci an so ta zama kutuba ce da za ta dace da yanayin da ake ciki. Wato in mutane tauye mudu suke, musu bayani a kai, in rashin gaskiya suke ko saba alkawari ko cutar matansu ko rashin kai 'ya'yansu makaranta, duk abin da ake ga shi ya fi yaɗuwa a lokacin, to shi ya kamata a jawo mutane hankali, a yi musu kutuba a kai, a nuna musu su gyara halayensu, su gyara ɗabi'o'insu, su koma ga Allah. Ta an so liman ya yi addu'a, ya yawaita addu'a ɗin, kuma yana tsaye fuskanci alƙibla, ya ɗaga hannunsa sama sosai har ya zama hannunsa ya kallo ƙasa, cikin hannunsa ya kallo ƙasa, tafin hannunsa yana kallon sama. Wato kamar yana nuna Allah a zubo mana da ruwa zuwa ƙasa, saboda tsabar ɗaga hannu da kaiwa matuƙa har wato ana gano farin hammatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya haka, ya sa cikin tafin hannunsa wato ya kallo ƙasa. Kuma mutane su ma su ɗaga hannunsu. In an gama kuma liman ya juya mayafinsa kamar yadda muka yi bayani, kamar yadda zo daga Abdullahi dan Zaid yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita yana roƙon ruwa, ya tsaya ya yi ta roƙon Allah yana tsaye, ya fuskanci alƙibla, ya juya mayafinsa har sai da Allah ya kawo ruwa, kamar da zo hadisin Bukhari da Darimi. Haka na hadisin Anas yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance baya ɗaga hannunsa a wani guri daga addu'a kamar yadda yake ɗagawa a lokacin sallar roƙon ruwa, yana ɗaga hannunsa har sai an hango hammatarsa sallallahu alaihi wasallama. Haka hadisin Anas yake cewa hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana roƙon ruwa ya yi nuni da wato tafin hannunsa zuwa sama, wato tafin hannunsa ya zama ya kallo ƙasa, cikin hannunsa ya kalli sama. A wata ruwayan ta Abu Dawud, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sallar roƙon ruwa yana miƙe hannayensa, yana sanya cikin su yana kallo ƙasa, har ana gano farin hammatarsa sallallahu alaihi wasallama. Da haka Imamu Nawawi yake cewa malamai sun ce sunna a wajen addu'a na ɗauke bala'i shine mutum ya ɗaga hannayensa har cikin tafin hannunsa ya kallo ƙasa, domin so ake yi a ɗauke bala'in, a rufe shi, jama'a su daina ganinsa. Sannan a yi addu'o'in nan, a zaɓa cikin addu'o'in nan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar, wanda muna nan da su a cikin Hisnul Muslim, kawai misali addu'an Allahumma asqina ghaithan mughithan mari'an mari'an nafi'an ghaira darrin ajilan ghaira ajil, ko Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, ko Allahumma asqi ibadaka wa baha'imaka wanshur rahmataka wa ahyi baladaka almayyita. In kuma ruwa ya sakko sai a ce Allahumma sayyiban nafi'an. In kuma ruwa ana tsakar ruwa ko ya ɗauke, a ce mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi, an mana ruwa ne da falalar Allah da rahamarsa, ba da wayanmu ko hikimarmu ko dabaranmu ko kuma nau'in tauraro iri kaza ba. Sannan idan ruwan ya yi yawa, ya yi yawa, an gaza fara rushe gidaje, to akwai kuma addu'a da ake domin ɗauke ruwa, ana kiranta du'aul istisha, wato wancan istisqa neman ruwa, istisha neman ɗauke ruwa. Sai ce Allahumma hawalaina wala alaina, Allahumma alal akami wazzirafi wa butunil audiyati wa manabiti shajari. Ya Allah, ruwan nan a yi shi a gefenmu ba a kanmu ba. Allah, a yi shi a kan duwatsu da ramummuka da cikin wato kwarurruka da kuma inda bishiya take tofowa, a nan ya kamata a yi ruwan. Wato ana roƙon Allah a mai da ruwan wajen gari, saboda in babu ruwa bala'i, in yayi yawa bala'i.
To shi yasa aka sanya wata rahama Allah addu'an neman ruwa da kuma addu'an neman ɗauke ruwa. Kowace ta tabbata a sunna, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi. Sannan malamai sun ce idan ana ruwa lokaci ne da ake amsa addu'a. Ce ku nemi amsa addu'a lokacin da bataliya biyu ta haɗu, da kuma lokacin da aka tada sallah, da kuma lokacin da saukar ruwa. Lokaci ne da ake so, kuma sannan ana so mutum ya ɗan fita ma ruwan ya jiƙa shi, musamman ruwan farko. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce inna hadisu ahadin bi rabbihi ta'ala. Mutum ya ɗan fita ruwan ya ɗan jiƙa shi kaɗan, an so haka. Waɗannan addu'o'i da muke bayani su ne abubuwan da suka tabbata, da yin sallah ɗin nan, da ƙasƙan da kai, da addu'a, da tuba, da istighfari, da komawa zuwa ga Allah, su ne abubuwan da suke ɗauke bala'i, kuma su ne abin da suka tabbata ana yi a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da abin da fuqaha'u suka rubuta mana a littattafai. Amma abubuwan da ake yi musamman a cikin ƙauyuka da wasu gurare da ilimi bai yi ƙarfi ba, za ka ga cewa idan an rasa ruwa sai a ce wai mata su sa kayan maza, maza su sa kayan mata. A fito ana mai wandon ruwa halilu, mai rawanin ruwa halilu, ka ba mu ruwa mu sha halilu. To waɗannan abubuwa an san al'adu ne marasa kyau, domin ba su shari'a ta ce a yi ba. Hadisi ma ya tabbata ingantacce, an tsinewa namijin da ya sa kayan mata ko ya shiga mata ko ya ɗauki hali irin na mata da gangan. Haka an tsinewa matar da ta yi shigan maza ko kayan da ya keɓanta ga maza ko ta yi koyi da maza a wani hali da suka keɓanta da shi da gangan. Saboda haka kaga kenan lokacin da ake neman gafarar Allah ake neman jin kansa, bai kuma kamata a mai da abin sabo ba. Wasu guraren ma akan samu gauraya da cuɗanya tsakanin maza da mata. Kaga abu ya zama wani abu daban, maimakon neman gafarar Allah da jin kansa, kuma an mai da abin hanyoyin sabo da saɓawa Allah. Saboda haka mu kiyaye mu yi abin da shari'a ta ce mu yi lokacin da muke neman wani abu daga wajen Allah, domin saɓon Allah ba abin da zai ƙara ma wannan abin sai rashi da asara da kuma rashin samun biyan buƙata. Kamar yadda Allah ta'ala ce, falyahdharil lazina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitina aw yusibahum azabun alim. Lalle masu saɓawa umarninsa, wato Allah da manzansa, su kiyayi kansu kada wata fitina ta same su ko kuma wata azaba mai raɗaɗi ta afka musu. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya shayar da mu ruwa mai albarka, ya sa damunanmu ta zama mai albarka. Abin da muke yi daidai Allah ya ba mu iko mu ƙara. Abin da muke yi na kurakurai da ba daidai ba, Allah ya ba mu ikon ji da fahimta da gyarawa. Allah ya sa damunanmu ta zama mai albarka, ya mana albarka da mu da matanmu da 'ya'yanmu da dukiyarmu da rayuwarmu da ƙasarmu, ya ba mu zaman lafiya da arziki mai ɗorewa, ya raba mu da dukkan bala'i na sarari da na ɓoye. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam, Allah ya amsa waɗannan addu'o'i, amin summa amin. Masu sauraro, da haka muka zo ga ƙarshen shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin, inda kuka saurare mu tare da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, inda ya mana bayani a game da sallar roƙon ruwa, wato salatul istisqa. Sai lokaci na gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. A madadin sashen addinin musulunci na wannan gidan rediyo da yake kawo muku shirin, da kuma Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai da yake ɗaukar hidimar kawo muku shi, Allah ya saka masa da alkhairansa, amin summa amin. Sannan a madadin abokan aikin da suke tallafawa domin ganin shirin ya zo muku cikin nasara, Habib Ja'far Madobi ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
صلى صلاته والصبر في كاساته، والقرآن حياته مين غير طه نبينا محمد نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا.
نوره سطع في المدينة. خص